الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، hadaran shugabanmu, jagoran tafiyanmu, shine babban malaminmu Fadilatu Shaikh Ustaz Abdul Aziz, wanda muka fi saninsa da Malam Wafa. Haka na tare da shi babban malaminmu Fadilatu Shaikh Al-Ustaz Ibrahim, wanda muka fi sani da Malam Jomo. Ga babban malaminmu Fadilatu Sheikh Malam Isa. Haka ga limaminmu na majma, shine Fadilatu Sheikh Zakariya Hudu Sise. Ga malami na Malam Hafiz. Sa'annan ga ɗana kuma shehuna wanda ya kaddamar da ni, shine Fadilatu Sheikh Alhaji Muhammad Al-Iklil Sa'id. Hadaran yan uwaye, zawaya, iyaye maza da mata, da dukkan wanda wannan abin magana take kai gare shi, muna muku sallama ta musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan mun gabatar da godiya zuwa ga Allah, muka nema tsira da amincin Allah ya tabbata ga fiyayyen halittar Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abinda za mu yi zance tare da ku bisa kai a wannan unguwa mai albarka, a wannan farfajiya mai albarka, shine wata maudu'i mai muhimmanci wanda idan an rashe ta a cikin al'umma yakan yi gaba ɗaya al'umman Allah ya tsine musu, Allah kiyaye. Haka in an rashe ta a cikin unguwa,
yakan yi gaba ɗaya unguwan su shiga cikin tsinuwa na Allah. Haka in an rashe ta ma a gida, in ba tabbatar da wanga abin da za mu yi magana bisa kanta, yakan yi gaba ɗaya gidan Allah ya sonce albarka a cikin wannan gida. Allah kiyaye. Shi ne al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Horo da aikata aikin kirki, sa'annan kuma da hani ga barin aikata mugun aiki. Waɗanda abu biyu annabawa da manzannai da Allah ya aiko a duniya abinda suka zo suka yi kenan, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Horo da aikin kirki, hani ga barin mugunyan aiki. A yanzu aka zama mun ga da za mu jefa tambaya, waye a cikinmu inda muke zaune ga kan ya fito gida ya zo wurin wa'azin ga ya kira wani ɗan uwan shi ya ce, wani zan zo wurin zaman wa'azin majma, ka zo mu je. In ka yi haka to kana da babban rabo, ka yi amru bil ma'ruf. Ko a'a, yana zaune yana kallon banzan da bai da mai amfani. She ka ce mai wani zan zo wurin.
Wa'azin Majma'u Shabab, tashi ka biyo ni mute, she Allah ya sa ya biyo ka, ya zo ya ji maganar Allah, ko da kalma ɗaya ne ya iya sake wani abu cikin rayuwarsa, kana da babban lada a wurin Allah. In an ce amru bil ma'ruf, ka zaci aiki ne na wasu malumma, a'a, kowa na iya amru bil ma'ruf. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fada hadisi yana cewa bi an yahdi Allah laka rajulan wahidan khairul laka min umurin ni'am. Da Allah ya shirya maka da mutum ɗaya, sababinka mutum ɗaya ya shirya, albarkacinka wani ya zo wurin wa'azinka, sai ya ji wata kalma ɗaya da ta iya ta sake wani abin da ya yi niyyar yi da ba alkhairi ba. To wai ladan da Allah zai ba kai da ka ja wani kuka zo, khairul laka min umurin ni'am, shi ne mafi alkhairi gare ka da ka tattara jajjayen rakuma 100 kuma ka cika musu kaya ka bayar a cikin fi sabilillahi. Ladan da za ba kai da ka jawo mutum ɗaya ya ji zancen Allah ya samu shirya, ya fi wanda ya ba da rakuma jajjaye 100 sadaka fi sabilillah. Amru bil ma'ruf wal nahyi anil munkar. Sai da ana cewa karrama Allah wajha, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. In an ce aikin kirki, komin kankantar aikin kirki kakkare na shi, don baka san wani aiki za ka yi ka samu yardar Allah. Ko ya aikin alkhairi yake, komin kankantarsa kakkare na shi. Sai za a ce ko da ka gamu da ɗan uwanka she ka mai murmushi. Murmushi da kai ma ɗan uwanka za a rubuta maka lada a wurin Allah. A shirin gama da shi ka gimse kuma ba mafhumul mukhalafa, ka gama da ɗan uwanka ka gimse ka wuce, shi ma za ka samu laifi. Ka gama da shi kai murmushi, in da an rubuta maka lada, mafhumul mukhalafa, ka gama da ɗan uwanka fa adbarta she ka bashi baya, ya maka sallama ma ka tanka shi ba, shi ma kana da laifi. Al'amru bil ma'ruf, horo da aikin kirki. Da ka samu yawan mutane ana zaton cewa aikin kirki she ka tashi cikin dare kai na filfili har as-salatu khairun minan nawm. Eh, shi ma aikin kirki ne. Da yawan mutane ana zaton an ce aikin kirki she ka cire dukiya mai yawa ka ciyar da shi a cikin wani kusaku na aikin alkhairi, shi ma aikin kirki ne. Amma akwai wasu ayyukan kirkin da muke renawa wala Allah da su da ka samu matsayi a wurin Allah. Allah ya ɓoye abu biyar cikin abu biyar don ka a yi wasa da abu biyar. A bi mu a hankali, wani abu biyar Allah ya ɓoye cikin abu biyar don ka a yi wasa da abu biyar. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓoye samun yardansa a cikin ibada, a cikin bautarsa. Allah ya ɓoye samun yardansa a cikin bautarsa don ka kama kowane ibada. Bai nuna muna ga ibadan da kika kama ni Allah zan yarda da kai sa ka aljanna ba. Da mu duka shi mu karkata wurin. Inda Allah ya nuna ibada guda wanda in muka kama mun samu tsira, mun samu yarda, mun samu aljanna, Shehu rabu da komai, Shehu kama wannan. Allah bai haka ba. Sai ya koye samun yardansa a cikin ibada, a cikin bauta, don kowane bauta ka kama kai. Domin za ka samu cewa yana yi wa mutum Ibadan da kake gadara da shi, kana ga wa'anda ne ina ta yi Ubangiji na ga fuskanci Allah da su zan samu tsira, wala Allah ko da Yesu Allah bai karbi ba. An samu wani bawan Allah ya yi ibada gwargwado, ya yi aiki irin wanda ake buƙata gwargwado, da ya mutu ya koma ga Allah,
She aka gan shi a cikin ruya, a cikin kwana,
aka tambaye shi ya ka samu Allah. Bawan Allah ga da ya zo ya ce ku na samu Allah yadda nake so, amma ba ku ji gabanin in samu yadda nake so ga waki'an da ta faru tsakanina da Ubangiji na. Da ya zo Allah ya ce wani ka zo mana, to da me ka zo mana? Wannan bawan Allah ya rinka lissafin ayyukan kirki na ibada da ya san ya aikata, kuma ya yi su fil ikhlas tsakanin shi da Allah. Da ya kare Allah ya ce kaga abin da ka lissafa har zuwa inda ka saya ba ɗayan da na karɓi na ajiye cikin mizanin aikin kirkinka.
A mu yi ibada ne dole, amma ba dole kan Allah.
Ba dole ne in kai ya amshi ba. In ka ga ya karɓi ibadar ka, ya karɓi ne tafaddulan don falala, amma ba dole ba, ba dole kai. Yace duk abin da kai haka ne ka aikata, amma ba wanda ni Allah na ajiye maka da baka sakayya shi a ciki. Shi wannan bawan Allah a nan sai yana kuka bilwai, yana kiran hallaka, yana cewa Allah kenan na hallaka. Allah ya ce baka hallaka ba, a rayuwarka ka taba wani aiki ɗaya wanda yayin da kake lissafa ayyukan da kai ina zaton ka kira aikin baka faɗi ba.
La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a.
Aikin kirki, aikin alkhairi, komin kankantar shi kakkare na baka san abin da Allah zai yarda da kai ya baka aljanna shi ba. Wani aiki ne bawan Allah ga ashe wani rana yana wucewa shi ga yara sun kama iyan sunsu suna wahalar da ita. She ya nema gare su su sake iyan sunsun ga ta tafi, suka kiya, ba yadda bai yi da su ba sun kiya. She ya sa hannu a jiho ya cire kuɗi ya ba yaran, ya sai iyan sunsun hannunsu, da suka karɓi kuɗi suka ba shi iyan sunsun, she shi ya sake ta tafi.
Allah ya ce ceton ran tsuntsun ka da kai shi ya farhanta mani Ubangiji rai, yau da ka samu rahamana.
Jama'a ya kira tsuntsu ciki, bai lissafa tsuntsu cikin aikin da ya yi ba, ya manta ma ya taɓa yin wani alkhairi. Ceton ran tsuntsun nan da kai yau shine sababiyar samun rahaman kaurina.
Shi yasa Allah ya ɓoye yardansa a cikin ibada saboda mu kama kowane ibada, bai fito mana da ibada kaza ne in kun yi zan yarda da ku ba ku aljanna ba.
Na biyu, Allah ya ɓoye sanin waliyi a cikin bayinsa don a girmama kowa, haka kuma da aka mutum. Inda Allah ya nuna unguwanku ga kutubin unguwanku, ga kutubin garinku, ga waliyin unguwanku ko waliyin garinku, to lokacin kowa ya girmama shi, shi Allah ya ɓoye. Wala Allah wanda kake ganin ba kowa ba, albarkacin shi unguwanku kuke samun rahamar Allah.
Qur'ani na ce mana ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun.
Ya ku mu'minai, he kashe ku, kada wasu jama'a su rinka rena wasu jama'a. Yana yi wa wanda ka rena kake ganin ba kowa ba ne ba ba ne a fadar Allah ya fi ka, amma ba shi zane kan goshin shi. Shi sa ban sani ba. Shi sa Allah ya ɓoye sanin wali a cikin mutane. Allah ya ɓoye wali don ka girmama kowa, kakka walakanta mutum. Don akwai wani daga cikin mutane daga wanda ka walakanta shi, buƙatar ka duniyar da lahira ya bata. Rana ɗaya an ka bata mai rai.
Shi Allah ya goye su.
Akwai wani bawan Allah babban wali ne, amma ba a sani ba. Kuma in Allah zai haka, shi sa musu kamar rigar hauka. Eh, ke zo maka da rigar hauka. Fa rubba zidin marin akbara walau aqsama bil maula abarra kadrahu da shauki fa cikin ayyul adab. Bawan Allah yana kwance ƙarƙashin wani bishiyar itace. In za a wuce da ka ce doki, sai ka ce ka ji sabon sunan Allah. In aka ce kare, sai ka ce ka ji sabon sunan Allah. Shi ke shi ba abin tona yara da ayyukan suna shi a ce dusi, sai ce ka ji sabon sunan Allah. Haka ake nan da cikin unguwa, ko da wani sai na bai fara kuɗin shi ba, sai ka ce ka ji sabon sunan Allah. An ga mahaukaci. Ran da bawan Allah ga ya mutu a daddare, aka gyara shi, aka mai wanka, aka ajiye kan da safe aje a bisa da safe ana sallamawa ƙofar ba bawan Allah ya yanki kayan shi. Ba na ku ba ne, Allah ya yanki kayan shi. A daga wannan ranar ake tawassuli, ake tabarruki da inda wannan mutumin ne ke zama. Yanzu aka san darajar shi. Shi yasa Allah na goye wani a cikin wa mutane don ka girmama kowa. Maluma sun ce akwai wani waliyi, shi ya san kanshi shi waliyi ne, amma mutane ku ne ba ku sani ba, wanda su suka fi dangerous. Ya san kanshi, ku ne ba ku san shi ba, ke ku ta taka alfarmar shi. Wani ma bai san kanshi ba, kuma ba ku sani ba, yana yawo tsakanin. Mun ce abu biyar Allah ya goye a cikin abu biyar don ka yi wasa da abu biyar. Yana yi wa inda kake zaton mutumin kirki, wani ga bawan Allah ne, wani ga mutumin kirki ne, saboda kai yanda ka gan shi, amma ba wurin take ba. Malam mai Ibnu Duraydin na ce mana: wannasu kan nabti faminhum ra'ikun gaddun nadirun uduhu murbul jana wa minhum ma taktahimu al-aynu fa in suqta janahu zaga azman fillaha. Wai ka mutane kan nabti kamar tsiro suke. Mutane kamar tsiro ne. Tsiro wannan faminhum ra'ikun, akwai wani shuki in ka gani yana da ban sha'awa, gaddun gashi nan taushi, ga walƙiya, sa'an nan kuma in ka taba ga taushin tabawa, amma uduhu murgul jana, idan ka ɗasi abin da ke kai ka sa baki ka tauna, to za ka tufar dunduwa ce, amma ga tsiron ban sha'awa. Wa minhum ma taktahimu al-ayn, akwai wani tsiron ma ido na kyamanta kalle shi, saboda inda tsiron yake kana kyaman ka duba. Amma wa in suqta janahu, idan ka kalli abin ɗasarsa ka sa baki, in saba azban fillaha, zai wuce a cikin maƙogoronka yana abi mai ɗaɗin hadiya. Ma'ana a cikin mutane za ka ga wani, in ka gan shi ka ga mutumin kirki, ka ga bawan Allah, ka ga babban mutum, amma a wurin Allah ba a bakin kowa yake ba. Wanda kai baka gan shi da darajar nan ba, shi Allah ke so. Shi sa kakkare na kowa. Shehu Ibrahim ya sawace ka la kafiran da musulmai, kai musulmi gaba ɗaya kakkare na shi, kakka walakanta mutum, saboda kakka sa ka fada cikin wanga abin da ake magudu. Allah ya waya sanin wali a cikin mutane. Na uku, Allah ya ɓoye ranar mutuwanka a cikin ranakun da ya baka na rayuwanka, don ga bayan ranakun rayuwanka ya zama da kullum kana cikin shirye-shirye. Amma inda Allah zai nuna mani da kai 2019, aka nuna maka lokacin mutuwanka kenan, kaga shan mutum ya ta wasanni. In tuwa shiga 2019, February 2019, a masallaci an kore masallaci da ibada, don datin da aka sa ya kai lokacin duk wani ibada mutum ya dace yana yi, lokacin shi ya kai. Sai Allah ya ɓoye maka sanin.
Ranar mutuwarka, saboda ka ribaci dukkan ranakun rayuwarka. Na uku kenan. Na hudu, maluma suka ce Allah ya boye mana sani yaushe ne daren Lailatul Qadr saboda mu rayar da dukkan darayya na watan Ramadana. Maluma sun ba da isharat, wasu suka ce 21, wasu suka ce 27, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba hadisi da ya fito ya ayyana rana kaza shi ne ranar Lailatul Qadr, bai ayyana ba, isharat aka nuna saboda mu rayar da dukkan waɗannan darayya. Sa'an nan na biyar, a ranar Juma'a bayan da asar akwai wani awa ɗaya, mazo Allah ce ba wanda wannan lokaci zai dace ka cire hannu ka ce Allah, face kan ka sauke Allah ya ansa maka. Amma wani awa ne Allah ya ɓoye. Yasa ga ƴan ɗarika Tijjaniya ba su wasa da bayan la'asar lokacin ranar Juma'a.
Ai an ce bayan la'asar ne ko? To ɗan ɗarika Tijjaniya she suka lizimci
ayyana haka da aka la ilaha illallah har faduwar rana kenan, wannan lokacin ya zo ya same su suna cikin zikirin Allah. Waɗanda abu biyar kenan da Allah ya ɓoye shi a cikin ababa guda biyar. Al'amru bil ma'ruf, horo da kyakkyawan aiki, wan nahyi anil munkar, da hani ga abin da shari'a take. Qur'ani ya ce mana, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Me yasa? كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Allah wai ya tsine ma waɗanda suka kawurce daga cikin Banu Isra'ila, la'ana na ya sauka kansu. Kamar an tambayi Allah,
Allah mai suka yi aka tsine musu?
Shi Allah ya ce zalika bima asaw, saboda sabo da suke yi, saboda sabo da suke yi. Ashe in mutum ya tabbata kan sabon Allah yana yi bai tuba, yana kawo Allah ya tsine mai. Amma in mutum na sabo, bayan sabo kai ba ba annabi ba ne, kai ba masumi ba ne, ba yadda za ka yi in ba kai wani sabon ba kai wata sabo, tun da kai ba ba annabi ba ne. Su annabawa su Allah ya kare su, ba su iya su aikata abin da ake ce masu sabo. Amma abin da Allah bai so shine idan aka yi sabon a ki tuba a nace kai, shi ke kawo tsinuwar Allah. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba su hani ga barin mugun aiki. In mutum na mugun aiki ba mai hana shi.
Shekari muna cewa yanzu za ka fito ne ka yi ma yaran magana,
wani mara kunya ya tsaya ya zage ka. Ke sa ni kowane siya na suna yi shan yi kamar ban gani ba, kai akwai magana kanka.
A ranar alkiyama akwai bawan da an gama mai hisabi, an yi komai, an tabbatar mai je aljanna. Ya juya zai shiga gidan aljanna, sai ya ji an kama bayan wuyan rigarsa.
In ya juyo lafiya, sai ya ga wani samarin unguwarsu.
Lafiya, wata budurwar unguwarku ne ita ta riƙe bayan wuyan rigar kamala.
Me yasa ta riƙe bayan wuyan rigarka? Wai wani rana kana wucewa ka ga tana abin da bai kamata ba, baka ce mata komi ba. A mata hukunci tsakaninta da kai a wani
lokacin wanda za a je ka shiga aljanna, yanzu za a tsaya kuma a yi wani ke kan wai abin da kaga shi na yi kauci. Ashe ba wanda ya fita.
Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi yana cewa kaifa bikum idza lam ta'muru bil ma'ruf
wa lam tanhaw 'anil munkar.
Shin sahabbai suka
Ce ya Rasulullah,
awalaysa kana hadha? Shi annabi ya ce musu, bal sharrun minhu sayakun.
Me annabi ke nufi da wannan hadisi? Wai kaifa bikum idan lam ta'muru bil ma'ruf? Yaya za ku kare idan aka same ku ba ku horon juna da aikin kirki, kuma ba ku hani ga barin mugun aiki da ake yi? Ya za ku kare? Shi sahabbai suka ce ya Rasulullah, don shi kuwa ya yi kuwa a ga mugun aiki ba hanawa, ko a ga aikin alkhairi a ki horo. Shi annabi ya ce sai ya kunu ashaddu minhu, wanda ya fi wannan ma ya faru. Suka tambaye annabi, wa ma ashaddu minhu, to wanne ne ya fi wannan? Annabi ya ce shine ta'muruna bil munkar
wa tanhauna 'anil ma'ruf.
Akwai wanda sun juya abin da aka ce a yi horo da aikin kirki, akwai waɗanda su ya amuruna bil munkar, suna horo ka ne da mugun aiki. Zaman ka da su ba abin da zai kara maka she hallaka wallahi. Akwai waɗanda mutane in ka zauna da su, in kai tarayya da su, to da'iman za su ja ka zuwa ga hallaka. Suna horon ka ne da mugun aiki, kuma suna hana ka barin aikin kirki. Ranar nan da na ci wanga kalma, shaida ne tarjihi shi ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace wallahi take ce ma abuyarta, an ce a yi horo da aikin kirki, ka ja wani uwanka ka dora shi kan aikin kirki, to ka ga kanka da mugun aboki ko muguwar abuya, za ta ja ki ne zuwa ga mugunyan aiki. Tana ce ma wannan ƴar uwarta, wai in budurwa mace kika yadda kika ji yunwa ke ke so. Wallahi in budurwa mace kika yadda kika yi talauci ke ke so, saboda Allah ya baki abin da zaki huce ma kanki takaici. Kuma waɗanda ke maganar gaba mata aure bai. Annabibu yafhamu bil ishara, in ji malumma, mai hankali yana fahimta ne da nuni. Kenan da take nufi, ta sai da kanta, ta sai da imaninta, ta sai da addininta, ta sai da mutuncinta, saboda abin da za ta samu na samanin kalila. Annabi ya ce ya zo ya kai madadin amru bil ma'ruf nan kai ka kanka da mugun mutum, shi yana amru ne bil munkar wa yanha anil ma'ruf. Allah kiyaye mu. Jama'a, zamani ya kawo mu idan ba a kiyaye ba, tun daga dakinka, tsakaninka da iyalinka da 'ya'yanka, billahi al'azim kan ka ansa wannan jawabi gaban Allah ba matsala ne. Balle har a fito unguwa, har a fito gari gaba ɗaya. Idan muka saki amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kuma ba zallan amru bil ma'ruf na hore ku da aikin kirki, amma kai da kake faɗi muna kai ba ka yi. Ana ce muna mu kiyaye cin amana, wallahi cin amana ba kyau, amma amanar mutane da ke ƙarƙashin kan malam bai da adadi. Mu kiyaye mutuncin mu, kiyaye zumuncin mu, kiyaye zumuncin mu, kula da zumunci. Gidanka kai da gidanka ba kyau. In kana buƙatar zancen ka ya huda zuciya, ya tabbata cikin kulluwa a yi aiki da shi, to ya kamata abin da kake gaya muna na alkhairin nan kai mu same ka kana tabbatar da shi. In an same ka kana tabbatar da shi, to a lokacin za a saurari abin da kake faɗi ma mutane. Malam mai alburda na ce mana, amartuka alkhaira lakin ma amartu bihi wa ma taqamtu fama qawli laka sakimi. Ni na hore ka da aikin kirki, kai sallah, kai azumi, kai sadaka, kai kaza, amma ni mai horonka ma tamartu bihi, ni ban umurci kaina da shi, ni ban yi. Na ce kai ka daidaita wa ma takamtu, amma ni ban daidaita ba. Ke sa wani lokaci in ka Zama malami, mu almajirai, wani abin dole ka bar shi don kare mutuncinka da mutuncin ilimi. Dole ka bar shi. Kuma bai kamata kana shiga inda mutane za su maka tuhuma ba. In ka zama almajiri ko malami ko mai da'awa, to ka daina kai kanka inda in an ganka za a tuhumace ka. Lokacin wanda ya tuhumance ka bai da laifi, don Allah ba zato duka ya ce wai ba ta zonni. Inna ba ta zonni, wani shashin zato laifi ne, kenan wani gaskiya ne. Annabi Muhammad ya shiga itikafi. A cikin matansa an ce Safiya da kowace ce takan zo mai da abinci. Wani rana ta kawo abinci, sai annabi ya fito wajen masallaci ɗan keɓe da ita, suna tsaye ita da manzon Allah. Akwai nika, ba shirin wasu ba ne, shiri ne na addini. Akwai nika ta rufe fuskanta. Da wani sahabi ya bullo ya iske wanda ke saye namijin gari annabi Muhammad ne, amma mace da bai gane ta ba. Shi ya juya zai koma, shi manzon Allah ce zo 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 zo, kira. Da ya zo, shi manzon Allah ce man ana, wane ne ni? Ya ce anta rasulullah. Shi manzon Allah ya kama hijabin nan, niqabin da ke fuskan matan, shi ya kwaranye, ya ce wannan fa? Ya ce matan ka ce Safiya. Shi annabi ya ce mai tauti. Ya ce haba ya rasulullah, wani irin zato ka mini ne kai wannan? Annabi ya ce ba kai ne zato ba, na fabe ka ne. Inna shaytana yajri min ibni adam majra dam. Shaytan yana huɗu, yana huɗu a cikin mutum yadda kasan jini na huɗu jikin ɗan adam, haka shaytan ke yawo cikin ɗan adam. Me yasa ya juya? Inda annabi ya ƙyale shi ya tafi da wannan tunanin da ya yi, to da wannan tunanin ya kai ya lalata ayyukan da ya aikata gaba ɗaya. Annabi ya ce na faɗi kai. Ke sa kai kuma mai bari ma mutane, ya kamata ka kiyaye kanka ga barin abin da zai hana mutane tsauraran abin da kake gaya mana. Kai ka fara kamar umartuwa da wannan abin. In ka kamantu da shi, to lokacin da wanda za ka gaya da ma mai sauƙi ne ya karɓi abin da za ka gaya mai ya aiki da shi. Kar amru bil ma'ruf, mai kuɗi na iya yi, talaka na iya yi, babba na iya yi, yaro na iya yi, namiji na iya yi, na mace na iya yi. Ka kasance amru bil ma'ruf wai maganar malum ne, kowa na iya yi gwargwadon ikonsa. Allah na ce mana a cikin Alƙur'ani, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, ولتكن طائفة منكم يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويؤمنون بالله. Can wani sura kuma ya ce ولتكن طائفة منكم يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Wani sura kuma Allah na ce mana المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Allah ya kulle da inda yake ce mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, me yasa? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah aya farko wai wasu jama'a daga cikin ku su tashi ba aikin ku shi horo da aikin kirki, horo da aikin kirki, sa'annan su yi hani ga barin abin da bai dace. To amma fa yana da mataki. Kada ji an ce horo da aikin kirki, mutum na cikin ciwon lokaci, ka zo ka doki babban tabarya, babban kana fasawa. Eh, in baka bi matakin ba ka yi barna. Kada an ce horo da aikin kirki, wala Allah unguwa an ka shiga ga biya ba an buɗe, shi ke nan shi ba babban ka wurin wuta. A yana da marati. Wani ya tambayi Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala, ya ce in sarki bai da kirki na yin gaya mai.
Gaya mai abin da ke bai da kyau, Na ya gaya mai abin da kake sarki bai yi ba.
Na tambayi Ibn Mas'ud.
Shi Ibn Mas'ud
shi ya ce mai,
in ka ga ba yadda za a shi ka gaya mai,
to ka bari in kai da shi kaɗai, wala Allah ya saurare ka.
Amma cikin jama'a in ka gaya mai ko da gaskiya ne, zai duba kana son kare da kujerar, to ba zai ji, kuma shi ma ya walakanta ka. Amma ka bari in kai da shi kaɗai ne, ka mai nasiha, ka jawo hankalin shi, ka taka kafar shi, khairun nasihati ma kanat In mutum na wani abin da bai da kyau, kana son ka mai nasiha, ka bari in kai da shi kuka kaɗaita ka mai nasiha.
ala firaj.
Kuma in za ka yi nasiha, kaka sa kalmar da zai kusatar da shi. In ana neman shirya mutum, ba a jefa kalmar kushi. Da Allah zai aiki Annabi Musa wurin Fir'auna. Annabi Musa ga zuciya, Fir'auna ga tsiya. Za a aiki zuciya wurin mai girman kai. Tun da Musa ya kai shi, Allah ya yi tafiyan tsari. Amr bin Ma'ruf Musa da shi ne, amma in ba tsari ba, ba samun natija. Allah ce mai izhab ila Fir'auna innahu tagha. Zan aike ka wurin Fir'auna, yana da shakin girman kai. Allah ya mai girman kai. Amma Annabi Musa, in ka tafi,
faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkar aw yakhsha.
Musa, kaka kai da siffar Musa, ka sauka. Kaka shiga gidan da zuciya. Annabi Musa da bala'i zuciya, ai zuciyar ma ya kawo hanyar garin. Fada aka yi na farko ya raba, na biyu da zai raba shi ya bulo ko kaza Musa haka da alai. Da ya bulo mai shi ke da shi yake ce faɗi mutu. Shi aka zo ana neman sahaba shi. Nan dalilin da ya sa Annabi Musa ya gudu ya bar Misra ya koma Madina kenan. Zuciya. Shi yasa Allah ya san Musa da wannan. Zai aiki mai zuciya wurin mai girman kai. Allah ce ga tsarin da'awa. In ka tafi da kai da ɗan uwanka Haruna,
faqula lahu qawlan layyinan.
Ku yi magana da Fir'auna
amma cikin magana mai laushi, magana mai laushi, kaka sa fushi ciki.
La'allahu yatazakkar, wa la'alla in ba kai fushi ba, ya wa'azu ya ji abin da za ka gaya mai. Kai mutum na abu bai da kyau, wallahi ka sa fushi ka zage shi, ya iya ya san bai da kyau, amma don ka yi magana. Tun da baka san hanyar da za ka bi ka gaya mai ba, don ka yi magana shi ya sani, amma tare da ya san abin da bai da kyau. La'allahu yatazakkar wa yakhsha. Da Musa ya zo ya bi wannan hanya, ya bi wannan hanya, bai shiga gidan da fushi ba. Ta cikin suratul Taha, ka ga usulubin da Annabi Musa ya kira Fir'auna da shi. Annabi Musa da ya shigo a cikin gidan Fir'auna, she Fir'auna ke tambayar shi can wani sura da Fir'auna ya zo da maza, shi ce mai: "Alam nurabbika fina walidan wa labista fina fi umrika sinina wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin." Fir'auna ya mai maganganu masu zafi,
amma Musa ya sauka yana neman gyara.
Kamar ka kai Musa, za ka zo wai yau kana kirana, ba kai muka rene ka ɗan yaro ƙarami a wannan gida ba. Ka zauna cikin wasu shekaru, wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta, ka mana barna, ka fassara wa jumlan ga duka da ka mana barna ka wuce. Wa anta min al-kafirin. Subhanallah, subhanallah, kai kana cikin kawure, ji Fir'auna yana ga mana Musa wai kawo. Annabi Musa ya yi wa maganganu mai zafi, mai Annabi Musa ya ce, "Kana fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل." صدق الله العظيم. Duba tsarin da Musa ya shigo gida. Annabi Musa ce duk abin da ka faɗi haka ne, amma kana bal fa'altuha idan wa ana min ad-dallin.
Abin da kace na aikata nan, na aikata shi a lokacin ni Annabi Musa kaka ce ana cikin batattu. Annabi Musa ba batacce ba ne. Annabawa ba siffata su da bata, dali batattu, amma ne ka fassara shi haka. Na aikata haka a lokacin wa ana min dali, annabci bai sauko gare ni ba. Dali na nan kenan. A lokacin ba a bani manzanci ba. Haɓaratu minku, shi na guje. Eh, in kana inda ba aikin kirki ka gudu ka bar wurin. In kana gida ya dace zaman wurin gida sun mai da gidan hotel. Ba dai ka almajiri ne. Ka ce ya latif, ya latif bai ansawa gidan Dauda. Na rana daban na dare daban. Kana yi mai kana biya. Ke sa da na gaba kuma alkhairi fa faratu minku, shi na guje ku. Lamma khiftukum, yayin da na ji tsoron halin da kuke ciki. Fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Ubangiji na ya bani hukuman, hukunci shine littafi. Wa ja'alani min al-mursalin, kuma ya sanya ni daga cikin manzannai. Annabi Musa bai mai mai da kalamu masu zafi irin wanda Fir'auna ya gaya mai. To shi yasa ana buƙatar wurin amru bil ma'ruf ka san matakinsa. Yasa matakin farko za ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wanda ya ga ana abin da bai da kyau, ga matakin farko ya bari a bari da hannunsa da ƙarfin tuwo. Nan maganar sarakuna da shugaban kasa, shugaban ya sunan shi na asantin na me zani. Akwai shekarar da ya bari kwana ko saboda makokin mai kaje unguwar duka shurun falgari tuke da falgari biye in sun bari ya yaki. Mu ba har na ba ne, amma ko ba kowa.
Har mahaukata ba su ranar ba su na gaya maka.
Alhaji ya ce wai a ranar da ya ce kun doka a ta mahaukata da suke yawo yawo su ba su yawo ba.
Kwarai, na gaya maka.
Sai sa kwai ga yuru yadihi masu wannan iko kenan. Sarakuna suke da iko fa daga yuru yadihi. Manzo Allah ce fa in lam yastati, in bai da ikon ya hana da ƙarfin tuwo ba ka buga mai yi.
Allah ce fa bisani an zo wurin almajirai da maluma.
Ku ta wa'azi, ku ta gaya, ku ji tsoro, ku ta gaya musu ba su bari. La yakhafuna billahi lawmata la'im. In dai kan gaskiya ne ba su tsoron zarge mai zarge. Ku ta wa'azi kan abin hashe a bari. In ba bari ba, in ba bari ba, kun sauke wajibin da ke kan hukuma al'umma. Dama haka Allah ya ba dole ne maka wa'azi ka jiwo. Fazakir innama anta muzakkir, amma me lasta alaihim bi musaitir. Kai ne wa'azi, kai ne tunasarwa ne, amma kai ba mai tilasta su ba ne shi dole an yi aiki da abin da ka faɗi. Sai ya zakaru mai yakhsha. Mai tsoron Allah shi ne wasu. Shi yasa malum ba da kaunu in ana abin da bai kyau a cikin unguwa ko a cikin gari, wai da aka aiko wasu mala'iku su zo su halakar da wani gari. Ke suka ce ma Allah a cikin gari akwai wani mutumin kirki guda. Ke Allah ya ce bihi fabdahu. Mutumin kirki guda nan in kuka je ku fara daga gidan shi. Mala'iku suka ce ya Ubangiji ne laifinsa? Allah ya ce kan idon shi ake yi, bai taɓa hanawa. Kai ka hana in ba bari ba, ka sauke wajibinka. Ke sa tun da bai taɓa hanawa ba, to kai mutum ne da ku fara shi. Amma kuma fa an bar wasu kuma saboda mutum ɗaya da yake ya ba da wajibinsa. Yayin da aka aiko mala'ikun da za su hallakar da garin nan na Annabi Lutu, shi a sun fara biyo wa Annabi Ibrahim. Yujadilu fi qawmi Lut. Annabi Ibrahim haka yake ta jayayya da mala'iku, ya za ku je ku halakar da su? Shi ya tambaye su don shi kun halakar da garin da a cikin garin akwai mu'mini ɗaya ɗaya 70. Suka Suka ce a akwai mu'minai 70, mutanen kirki 70 a cikin unguwa ko a cikin gari, to sauran sun ci
albarkacin 70 daga ba mu halakar da su.
Shi suka tambaye Annabi Ibrahim, suka tambaye su, to in akwai mutanen kirki 40 kun halakar da gari?
Suka ce in akwai mutanen kirki 40 ba mu halakar da gari.
Ya sauko, in akwai 10 kun halakar? Suka ce in akwai 10 ba mu halakarwa. Shi ya tambaye su, in mutum da ya ne fa? Suka ce in mutum da ya ne mutumin kirki kuma ya ba da wajibin shi, ba mu halakarwa. Nan ne ya ce musu, to inna fiha luta, inna fiha luta,
ga yadda za ku nan akwai annabi Lutu ciki. Shi suka ce mai kanu nahnu a'lamu biman fiha, sai mu fi ka sanin wa'anda ke ciki. Inna lamunajjuhu wa ahlihi ajma'in illa imra'atahu innaha kanat min al-ghabirin. Wani sura na ce muna innaha musibuha ma asabahu.
Yace musu akwai annabi Lutu garin. Sai suka ce ai mun fi ka sanin waɗanda ke cikin garin. Annabi Lutu da waɗanda suka yi imani da shi, la muna juhum
ajma'in, za mu samakar da su baki ɗaya sannan mu halakar da garin.
Shi yasa wajibi ne akan maluma, in lam yastati fa bisalihi, nan maluma aikin wa in lam yastati kai wa'azin bai
Kuma ya buga mishi faɗi kalbi, shi ka zo matsayin ƙarshe, ka ki abin da zuciyanka, in ji manzon Allah. Addini yana da tsari, wani rabu da tsari ka je ka fada, ka je ka gama fada, madadin ka yi sulhu shi ka gama fada in baka bi tsarin addini.
In ba ka yi
Ka faɗi da baki shan mace faɗi kalbi, ka hana abin da zuciyanka. Menene hana abin da zuciya? Lokacin da ake yin abin, ka ki abin kuma ka ce Allah kai ne shaida na, ban iya bar a bari da hannuna ne, amma hali da zuciyar nan shine ka tashi ka bar wurin.
Kuma gafara,
In akwai nan masu shaye-shaye dan kira wi
misali, kai ba mai shan
shan wi bai
ko sigari aka
kunna ma ba san ya ke shan shi, ka zo ka zauna wurin misali masu shan.
Don Allah in an zo kame an bambanta ka da su, wala Allah tukan da za maka masu ba su wanda suka yi son wani Allah kai wahalar da za ka sha su ba su sha. Kana so a
A ce kai ba shi kake yi.
Ta sa mafi alkhairi inda ake munkar, abin da bai dace ba, in ba ka yi ka gwada ƙarfin tuwo a bari, ba ka yi magana a bari,
Tashi ka bar wurin. Allah ya ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala taq'ud ma'a alladhina yakhuduna fi ayatina hatta ya'udu fi hadithin ghairi innaka idhan misluhum.
Kakka kuskura
ka zauna tare da waɗanda suke wargi a cikin ayoyinmu. Kan Qur'ani kenan, ba Qur'ani ko duk inda ka zo ka samu ana abin da bai dace da shari'a ba, kaka zauna tare da su hatta ya huɗu fi hadithin ghairi. Shekin sun bar wargin nan suka koma suna zance na alkhairi, lokacin ka zauna. Amma in suna cikin wargi, tare da su, Allah ya ce ma annabi Muhammad, innaka idan misluhum.
she ka zauna Ba da nan aka yi wani wani
Innaka idan misluhum, lokacin kai ma ka zama daidai da su a wurin laifi. Don haka wani malami ke ce muna wasan uka sun an sima'il kabih fa innaka in tastima'il kabih sharikun liqa'ilihi fantabi.
Yace ka ga majiyanka
Sun ka taushe shi, ka liƙe kunninka an sima'il kabih, da barin jin mummunan magana. Wani kuwa yake shi ne kuna magana mutum da shi ya sa kunni shi da ta jin maganganu, balle irin maganganun basa na matan nan,
In ya ji shi zo ya da ya yi da ya da ya shi kuma ya samu. Da ga wani ba ko ne sa da ruwa biyo, an zabi Shehu Tijani, an zabi Shehu Ibrahim
radiyallahu ta'ala,
an kongori Tijaniya,
da ya za a kwangwari Tijaniya.
Shi saboda kwangwarin Tijaniya za yi nan, abin da zai kawo shi ruwa kenan. In an kongori ya murna ya koma, an zagi bayan Allah ya mai daɗi.
Billahi alazim, in kana zaune inda ake zagin bayan Allah, ka tashi wurin don rahama zai sauka wurin.
Ka tashi wurin.
Sam'uka sun an istima'il qabih, ka taushe kunnuwanka ga barin jin mugun magana. Me yasa? Fa innaka inda istima'il qabihi sharikun liqa'ilihi fantali. Yayin da kake sauraron mugun magana, da kai da mai faɗi daidai kuke a wurin laifi, ko da baka sa baki ciki ba. To saboda shi yana buƙatar mu kiyaye. Za mu ba da misalai kamar uku mu aji abin magana na amru bil ma'ruf. Amru bil ma'ruf ko aikata aiki da take ma'ruf na nagarta. Yana daga cikin ma'ruf wanda da dama samari muna ganin ba komai ba ne. Alhali komai. Annabi Muhammad ya ce ma samari: iyyakum wat-turuqat, ka ku da zama base, ka ku da zama bakin titi, ka ku da zama kan hanya, in ji Annabi Muhammad. Ina muku ka ku daina zama bakin hanya. Sabai ka ce kalu ya Rasulullahi ma lana buddun, ya ma'aikin Allah, ba mu da wani inda za mu kebe mu zauna shi bakin hanya. Shi Annabi ya ce fa in abaitum illa turqat, in kun kiya shi dai ku zauna bakin hanya, to fa atu tariqa haqqahu, hanya na da haƙƙin shi, ku ba da haƙƙin. In ba ku ba da haƙƙin ba, in kun zauna za ku tashi da laifi. Shi suka tambayi manzon Allah menene haƙƙin hanya. Farko shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce musu raddu salam, ansa gaisuwa, mayar da sallama. Ke sa ka lura da wasu wani ya zo ya kaddata da sauran na sallah aka bi masu zafin jini ana gaddaman bol, wallahi ne wuce ne musallama, ne musallama, domin ka sallama da muka ganin ga tana da ka'ida. Har in ka ji ya ba da kunninka an maka sallama, shi ba ka ansa ba, kana da laifi. Gwamma ma ina shi ya sallama bai wuce da ku, amma in ya sallama ya ba da kunninku kuka shagala da firan bol ko wani firan wani abin da ya shafi da ku da duniya, ce ku mai da sallama ba, to akwai laifi. Shi Annabi ya ce musu raddu salam, in kuna zaune kan hanya ku rinka mai da sallama. In mutum zai wuce ya ga ku zaune, assalamu alaikum, ko da mutum guda ya ansa cikin ku wa alaikum assalam, ya wadatar da sauran. Amma a muku sallama ba wanda ya ansa daga cikin ku, ku duka kuna da laifi, saboda mayarwa wajibi. Allah ya ce mana a cikin Alƙur'ani: idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Idan aka gaishe ku da wata irin gaisuwa, to ku mayar da gaisuwan nan da wanda take mafi kyawu da irin wanda aka muku, ko kuma ku mai da shi yadda aka muku. Misali, ina ce assalamu alaikum, yana yi wa an samu kai maka ce mini assalamu alaikum, aw rudduha kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, yana yi wa an samu kai maka ce mini assalamu alaikum wa rahmatullah, aw rudduha kenan. Amma na ce assalamu alaikum, wurin da tsaya, she kai ka ce min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kai ka wuce, ka kai a hasan minha. Kamar cikin Hausanmu, kwan lafiya, ka ansa lafiya lau, ya iyayenka, ya jama'an gida, ya iyalinka, a hasan minha kenan. Ya fi jama'a kwan lafiya, lafiya lau, shi kenan, shi ka wuce ya wuce. Kaga na biyun ya fi na farko. Shi yasa hakkin farko na kan hanya, an sa gaisuwa, an sa gaisuwa. Na biyu, gaddul basar, in ji Annabi Muhammad. Mu kiyaye magananmu ga kalle-kallen mata. In kun yi ku kiyaye wannan, ku je ku zauna kan hanya. In ta wuce ku yi kamar ba ku ganta ba, ido ba Allah kiyaye shi ne ba ido ba. Wai al'ainan rasulani ila alqalb, in ji malumma.
Kaga idanuwa su ne yaran da zuciya ke aika. Annabi ya ce ku kiyaye maganan gabarin kalle-kallen mata da ke wucewa, wanda kallon su bai halatta ba gare ku. In kun yi ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku zauna. Akwai wani yara ɗaya da zan yi nan kan kasa. Ko ya maka ko bai maka ba, wala haƙu a haƙu an yuka, shi gaskiya ya cancanta a faɗi. Muna da wani abu ne a wurin gaisuwa, shine Allah ya ce mana cikin Alƙur'ani: idza darabtum fil ardi, inna qala aya wa inda aya kasabna min wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu. Ji Allah wai kuna tafiya, dalilin saukan wanga aya, sahabbai ne an tafi wani yaki, shi suka ga wani mutumi ya zo zai wuce, shi musu sallama, "Assalamu alaikum." Shaka bi shaka kama shaka buga shaka kashe shi. Wai ba musulmi ba ne, ya musu sallama ne saboda ya ga su musulmai ne don tsoron takobi. Allah ya ce ku rinka bincike don ku tabbatar, ka ku rinka tsaurin ɗaukar mataki, fata bayyana, ku ta bincike, ka ku ce ma wanda ya muku sallama lasta mu'minan, kai ba mu'mini ba ne. Allah ce kazalika kuntum min qabl, ai kuma farko kuma ba mu'minan ba ne, fa manna Allahu alaikum bi ni'matil islam, ce Allah ya muku baiwa da ni'imar musulunci, ku rinka bincike. Me nake nufi da lokutan ga da aka samu jama'a, ba dole ne mu duka mu zama da yawa, wanda ya kamata mu fahimci. Ko da gida guda muke, umman guda, baban guda, ka samu wannan supporter Hafi, wannan supporter Kotoko, ko ba haka ba, baka isa ka hana shi Hafi shi ba, na Kotoko bai sai hana ka ba. Umman guda, baban guda, za a samu wannan dan NDC ne, wannan dan NPP ne, haka ake tafiya. Umman guda, baban guda, wannan ɗan ɗarika Tijjaniya, wannan kuma ɗan Izala. Yana yi wa tafiya haka. Idan ka zo ka iske mutane na zaune, misali da ka zo shekara shi ya wuce, ko sallama bai, in aka tambaye shi yasa ba kuma sallama ba, yan ɗarika ne. Kai da bezin yan ɗarika ne, shi yasa ba mu sallama. Wannan haza ainihin jahala, in ana neman jahilci ainihi shi ne wannan. Haka lissafin kai ɗan ɗarika, ka zo shuɗewa ana zaune, shi ka wuce baka musallama ba, aka tambaye ka bai to me yasa baka yi musallama ba? Ai bai wani ɗan Izala ne sai ba musallama ba. Ainihin jahala, ka jahilci abin da ake nufi da musulunci. Ka zo ka wuce, mutane suna zaune, amma kuma kana da hanzari ɗaya, shine idan ka musu sallama ba su ansawa. Bai da ɗan Izala ne, in ka musu sallama ba su ansawa. Kan wannan rashin ansawan ya sa ka ɗau alkawari duk ran da suka yarda sun ansa sallama ka musu sallama, shi sa ka yi ba ka da laifi. Kuma na biyu, ko matsayin ɗan ɗarika ne, shi ɗan gida da ce in musu sallama ba su ansawa. Kan wanda shi ma ya bar sallama, duk ran da suka yarda su ansa sallamansa ya musu sallama. Bai kamata mu bar sallama wanda take rahama da aminci na Ubangiji ne ke tsakanin mu ba. Yi wakilcinka, yi izalacinka, yi ɗarika na, amma musulunci abin da ta haɗa mu cikin musulunci ya fi abin da ya raba mu yawa. Sallama mu kiyaye. Ba laifi ba ne. Kan da su zaune ka musu sallama, suka iske ka zaune su maka sallama, amma ka musu sallama ba su ansawa, to kana da hujja ka yanke sallama. Wanda shi ne dokta da kyau. Gabdul basar mun yi magana kai.
Sa'an nan na ƙarshe, abin da annabi mai gaya musu shine
Kafful aza an tariq.
Saura minti 5.
Kafful adha an tariq, ɗauke abin da ke cutarwa ga barin hanya. In ana zaune hanya, ko kamar ko ba daidai ba, ku bar a gyara, ko wani dutse ko wani kwalba, duk ku bar a ɗauke. In dai kun ta kulawa,
To na muku izini ku je ku zauna bakin hanya ku yi firan ku, rinka ansa gaisuwa, ku kawar idanuwan ku gabarin kalle-kallen mata, sa'annan kuma ku rinka ne ansa, ku rinka ɗauke abin da zai cutar gabarin hanya.
Na huɗu, amru bil ma'ruf
wa nahyun 'anil munkar. In kuna zaune nan ko ga za a ana wani abin da bai kamata ba, to ku ƙoƙari ku hana,
Ku ƙoƙari ku hana.
In dai ba ku hana ba, to lokacin nan ba ku qualify ku zauna bakin hanya ba. Wanda shine dan abin da muke son mu yi zance a bisa kanta: amru bil ma'ruf wa nahyun 'anil munkar, horo da aikin kirki, sannan kuma da hani ga barin abin da shari'a take.
Yana daga cikin aikin kirki
Janaza, salatul janaza. Aka yi rasuwa unguwan ku, Allah ka tsaya a ta yin sallah da kai inda lokaci ka raka a je a rufa mai asiri. Ina cikin ma'ruf. Wani shi in ba rasuwa gidansu ya shafi ba, to bai da time.
Ko da ranar addu'a aka sa ranar addu'a ranar kaza, a iya zama aikin shi ya fi mai rasuwan babanka. Bai kamata ba. In an yi rasuwa, annabi ya ce kai da kashe ni har aka yi wa mai sallah, kana da qirat. Kai da ka tsaya aka yi sallah, ka raka gawar har aka bisa shi, falahu qiratan. Shi yasa suka ce manzo Allah, menene qirat? Annabi ya ce misul
jabalil Uhud, kwatancin girman dutsen Uhud, ladan ka kenan a wurin Allah. In aka yi rasuwa unguwan ku kai sallar gawa, kana da kwatancin lada kamar dutsen Uhud.
In kuma ka raka gawar aka je aka bisa, kana da kwatancin lada kamar dutsen Uhud guda biyu. Wanda na cikin mizanin ka lahira, ai ko shi ya ishe ka.
Sallar gawa, ka tsaya unguwa a yi da kai.
Sa'an yana daga cikin ma'ruf wanda da shi da aje fika. Annabi Muhammad wani rana sahabbai na zaune, shi tambaye su,
a cikin waye azumi na nafila? Sai da Abubakar ya ce ana ya Rasulullah.
Banda sai da ba wanda ya ce hannu. Shi kuma sai ya tambaye su, a cikin
waye ziyarci mara lafiya kan ya zo? Sai da Abubakar ya ce ana ya Rasulullah, na ziyarci mara lafiya.
Ya sake tambayar su, a cikin ku waye ba da sadaka kan ya zo? Ya ce hannu, ya ce ana ya Rasulullah.
Shi annabi ya ce majtama'at hadhihi sifatu fi rajulin illa dakhala al-janna.
Wa'anda
sifofin ga ba za su taɓa haɗuwa a cikin mutum ɗaya ba face ya shiga aljanna. Idan kana unguwa da mutane, ka samu labarin makwabcinka ne rashin lafiya, don Allah samu dama je ka gaida shi. Wani hanyar kwanta ji a cire shi hanyar fito, wallahi ma ba san ya ciwo ba, balle ka gaida shi. Ya mai ciwo, wani Allah tashi ya gaya wa wasu, wani an na kwanta ne rashin lafiya, an na tashi ya zo ya gaishe ni, ba ka gyara ba.
Ma'ruf ne ka ce ka gaida shi.
Sannan kuma in Allah ya sa aljihunka na da kyau, ka ci kai. In ka ci kai kai, to in gajiya kuma ya zo, ka gaji kai kai. Wanda su ne ababa ma'ruf da ya kamata kowannen mu mu rinka kamantawa. هذا وبالله التوفيق وإلى لقاء آخر يفعل الله ما يشاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
التكبير، التكبير، الله أكبر ولله الحمد.